وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya da ta isuwa wannan ainihin yammaci mai albarka, yammacin Alhamis, 10 ga watan Sha'aban na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, 29 ga watan 1 2025 miladiya. Muna da masallacin Darussalam wanda ke Wusaitu, birnin tarayya Abuja, wanda shine zama na ƙarshe da huɗu game da tattaunawa da muke yi akan abin da ya shahi sallar tarawihi ko kuma kiyamun Ramadan a cikin littafin babban malami a Shekul Allamatu Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani. A yau za mu tashi du'a'ul qunuti wa mawdu'uhu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء القنوت وموضوعه. وبعد الفراغ من القراءة وقبل الركوع يقنت أحيانا بالدعاء الذي علمه النبي صلى الله عليه وسلم سبطه الحسن بن علي رضي الله عنهما، وهو: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا منجى منك إلا إليك. يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم أحيانا لما يأتي بعده.
Na'am. Du'a'ul qunuti wa mawdu'uhu. Addu'ar qunuti a cikin wutiri da kuma inda ake yin sa. Sai malam ya ce wa ba'dal faragi min alqira'ati, bayan an gama karatu, an yi tarawihi an gama, ko an yi tahajjud an gama, to mutum lokacin da yake yin wutiri kuma ya gama karatun wutiri gaba ɗaya, wa qabla ruku'i, kafin ayi ruku'u, a nan kenan aka yi wannan addu'a ɗin kafin ayi ruku'u. Ya qanutu ahyanan, yakan yi alqunuti a wani lokaci, biddu'a'i, da wata addu'a shi manzon Allah sallama, alladhi allamahu annabi sallallahu alaihi wasallam sibidahu alhasan ibn Ali, wanda ya koyar da jikansa Hassan dan Ali radiyallahu anhuma ajma'in. Wa huwa: Allahumma hadini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, wa innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la manja minka illa ilayka. Akwai ƙare-ƙare a cikin wannan addu'a a wasu ruwayu. Sannan wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam ahyanan, a wani lokaci zai yi salati ga annabi, lima ya ati ba'dahu, saboda abin zai zo nan gaba. Na'am.
ولا بأس من جعل القنوت بعد الركوع ومن الزيادة عليه بلعن الكفرة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والدعاء للمسلمين في النصف الثاني من رمضان، لثبوت ذلك عن الأئمة في عهد عمر رضي الله عنه، فقد جاء في آخر حديث عبد الرحمن بن عبد القاري المتقدم.
Na'am. Yace wala ba asa, babu laihi, min ja'al qunuti, na sanya alqunuti, ba da ruku'i, bayan an yi ruku'u, wa min ziyarati alaihi, kuma babu laihi ayi ƙari, bi la'anil kafarati, ta hanyar la'antar kafirai. Ka ke da yanzu ana iya saka wasu kalmomin da ba a rawaito ba, ba laihi a sa wasu kalmomin da ba a rawaito ba. Wa salatu, kuma ana yin salati ala nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa du'a lil muslimin, da yin addu'a ga musulmai, Fi nisfi thani, ga rabi, wato ainihin rabi na biyu min Ramadan. Ya thubuti zalika an al'a'imma, saboda tabbata wannan ga jagorori fi ahadi Umar radiyallahu anhu. Faqad jaa fi akhir hadisi Abdurrahman bin Abd al-Qari, gashi nan shahi na 26 zuwa 27. Na'am.
وكانوا يلعنون الكفرة في النصف: اللهم قاتل الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ولا يؤمنون بوعدك، وخالف بين كلمتهم وألق في قلوبهم الرعب وألق عليهم رجزك وعذابك إله الحق. ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويدعو للمسلمين بما استطاع من خير، ثم يستغفر للمؤمنين. قال: وكان يقول إذا فرغ من لعنه الكفر وصلاته على النبي واستغفاره للمؤمنين والمؤمنات للمؤمنين والمؤمنات ومسألته: اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ربنا ونخاف عذابك الجد، إن عذابك لمن عاديت ملحق. ثم يكبر ويهوي ساجدا.
Wa kanu yal'anuna al-kafara. Sun kasance suna la'antar kafirai fin nisfi, a rabin Ramadan. Allahumma qatil kafarata alladhina yasudduna an sabili, suna haka wannan addu'a din: Allah ka la'anci kafirai wa'anda suke dantsewa daga tafarkinka, wa yukazzibuna rusula, kuma suna ƙaryata manzanninka, wala yu'minuna bi wa'adik, ba su yin imani da alƙawalinka, wa khalif baina kalimatin, Allah ka saba kalmar su, wa alqi fi qulubihim ru'ba, ka jefa tsoro a cikin zukatansu, wa alqi alaihim rijzaka wa azabak, ka jefa musu azabaka da tashin hankali, ilahal haq, ya kai ubangijin gaskiya. Thumma yusalli ala nabi, sannan ya salati ga annabi, wa yad'u lil muslimina, ya yi addu'a ga musulmi bi mastada, a gurgurdan abin da ke iya min khairi. Kaga kenan addu'a tana buɗe dai, ana iya yin abin da ba a rawaito ba. Kai kan kana iya shirya naka larabci daidai buƙatar ka ko buƙatar ƙasar ku ko buƙatar garin ku. Summa yastaghfiru lil mu'min, sannan ya nemi gafara Allah ga mu'minai. Qala wa kana yaqulu idza faraga min la'anihi al kafara, ya kasance idan ya gama la'antar kafirai, wa salati ala nabi, bayan ya gama salati ga annabi, wa istighfari lil mu'minina, da kuma istighfarin da yake nema mu'minai, wal mu'minati, da mu'minai mata, wa mas'alatihi, da roƙon da yake yi. To akwai kuma da yake karawa da ita ce: Allahumma iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muke bauta ma, wa laka nusalli, kai kaɗai muke yin salati gare ka, muke yin sallah gare ka, wa nasjudu, kuma kai kaɗai muke sujuda gare ka, wa ilaika nas'a, gare ka muke ƙoƙarin aiki, wa nahfidu, muke gaugawa, wa narju rahmatak, muna fatan rahamaka, rabbana, ubangijinmu, wa nakhafu azabaka, muna tsoron azabaka, aljidda, ƙwarai, inna azabaka liman adaita mulhaqun, lalle azabaka ga wanda kai yi gaba da shi, ka kishi mai abun, wato za ta risku. Thumma yukabbiru wa yahwi sajidan, sannan ya kabara sai ya je sujuda. Na'am.
ما يقول في آخر الوتر. ومن السنة أن يقول في آخر وتره أن يقول في آخر وتره قبل السلام أو بعده: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك، لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.
An yaqula. Na'am. Malam ya ce ma ya ƙulu fi akhir wutiri, ƙarshen ainihin abin da yake faɗa bayan wutiri. Wa da suna daga cikin sunna an ya ƙulu ya ce fi akhir wutiri qabla salami, kafin ya sallami, aw ba'da hukuma bayan ya sallami: Allahumma inni a'udhu bika bi ridaka, Allah ina neman tsari da kai da yardarka, Min sakhaɗika, daga fushinka. Wa bi mu'afatika, ina neman wato neman taimakonka, min uqubatika, daga ainihin wato azabaka. Ina neman tsari da ainihin afuwar da kake da ita daga faɗa azabaka. Wa uzu bika minka, ina neman tsari daga gare ka. La uhsi sanana alaika, bani iya keɓance yabo gare ka, anta kama asnata ala nafsik, kana nan kamar da kai yabi kanka. Wannan na daga cikin abubuwan da ya kamata a dinga faɗa. Na'am.
وإذا أسلم من الوتر قال: سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس ثلاثا، ويمد بها صوته وبرفع الثالثة.
Ya ce wa idza sallama min wutri, idan ya kare wutri, kala sai ya ce subhanal malikul quddus, subhana al malikul quddus, subhanaka ya'ani al malikal quddusa ko subhanal malikil quddusi, subhanal malik sasso uku. Amma ga ƙarshe zai ɗaga muryarsa sosai, to yana ƙara da rabbul mala'ikati war ruh. Malam bai kawo ta nan ba. Na'am.
الركعتان بعده، وله أن يصلي ركعتين لثبوتها عن النبي صلى الله عليه وسلم فعلا، بل إنه أمر بهما أمته فقال: إن هذا السفر جهد وثقل، فإذا أوتر أحدكم فليركع ركعتين، فإن استيقظ وإلا كانتا له. والسنة أن يقرأ فيهما إذا زلزلت الأرض وقل يا أيها الكافرون.
Ya ce walahu, ya ce an raka'ata na ba'adahu, raka'a guda biyu bayan ya gama wutiri, ya yi raka'a guda biyu. Kaga wannan ba su cikin ƙiyamun laili kenan. Walahu an yusalli raka'atayn, ya samu ya salla raka'a biyu, li thubutihima an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi'lan, saboda tabbata su daga annabi a aikace. To bal innahu amara bihima ummatahu, ya umarci al'umma su da wannan raka'o'in guda biyu. In ba ku manta ba, daga zaune muka ga ruwayar wa'innan raka'o'in guda biyu da muka karanta a cikin sifar waccan sallah da muka yi baya. Ya ce inna hadha safara, wannan tafiya, juhudun, abu ne mai wuya, wa thiqalun, kuma nauyi ne. Fa idza awtara ahadukum, idan ɗayan ku yayi wuturi, falyarka raka'atayn, yayi raka'a raka'a biyu. Fa idza tayqaza wa illa kana talahu, in ya falka shikenan, in bai falka ba da ya riga ya gama aikin sa. Wa sunnatu an yaqra fihi ma, abin da asuna yayi karatu a cikin su, idza zulzilatil ardu da kuma qul ya ayyuhal kafirun. Wannan shine bayani akan abin da ya shahi a sallar tarawihi da kuma ƙiyamun Ramadan da duka gaba ɗaya. Idan muka lura a cikin abin da muka karanta a wannan guri, na farko akwai muhimman abubuwa, shine banda falalata da mashara'uyyatuha, tabba shari'a ce a yi jam'i a yi sallar tarawihi ko tahajjud. Na ɗaya kenan. Sannan mun tattauna kan cewa idan an yi ta a farkon dare ita ake kira tarawihi, idan kuma aka jinkirta sai can ƙarshen dare ita ake kira tahajjud, amma dai sallah ɗaya ce. Kuma mun tattauna akan cewa raka'a 11 ce. Saɓanin da aka samu za mu tattauna akan su daga baya. Sannan mun fahimci cewa ita wannan sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ta na yin jam'in wannan nafila, kuma tana cikin nafilfilin da ake yin jam'i a ittifaqa dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Sannan mun tattauna akan cewa Umar dan Khattab radiyallahu anhu shine wanda ya rayar da wannan jam'i na ainihin sallar tarawihi. Kenan Umar dan Khattab, Allah ya ji kansa, ba bid'a yayi ba, kawai rayar da sunna yayi. Sunnar wa ya rayar? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan mun fahimci cewa muna da hadisai kala kamar biyu, a hadisai kala biyu, akwai ingantattu, akwai wanda ba ingantattu ba. Akwai hadisai ingantattu, musamman hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda ta rawaito ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taba ƙara ba a cikin Ramadana ko kuma a wajen Ramadana akan raka'a 11.
Kada ka tambayi zai yi ainihin huɗu, kada ka tambayi kyansu, kada ka tambayi kazansu, haka ta yi. Sannan sai aka samu hadisi da'ifi, wato hadisin da aka danganta daga Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar tarawihi raka'a 20. Wannan hadisin ittifaqan gaba ɗaya kowane malami da wanda suke jayayya da wanda ba su jayayya gaba ɗaya sun yi ittifaqi akan cewa bai inganta ba. To kuma ba a aiki da hadisi wanda ba ingantacce ba. Wancan Buhari da Muslim suka rawaito shi cewa annabi bai taɓa ƙara ba akan 11. To sai aka zo a wajen asar bayan manzon Allah ya bar duniya ba a ci gaba da jam'in sallah ba, sai dai jam'i santarar jam'i, ba wai jam'i ba wai ba a yi ba, tunda ai da Umar ya hito ya isko jama'a a waza'un ko ya isko jama'a wa'annan suna yi da mutum ɗaya, wannan da mutum biyu, wannan ta kaza ko shi ce kai me zai hana duk a tara su? Kaga ana yin, amma dai jam'i a gwamnatance to ba a yi. To waye ya zo ya mai da jam'i a gwamnatance mai shi jam'i ratibi, ya zama kamar jam'in magariba, kamar jam'in isha'i, wanda jam'i ne rasami? Sai Sayyidina Umar. To da Sayyidina Umar ya zo a wajen jam'i ɗin nan, mun ji limamai, mun ji Ubay ibn Ka'ab, mun ji Tamim dari, mun ji Suleiman, mun ji Arfaja ko? To duk mun ji sunayen waɗannan mutane. Sannan a nan an samu wani saɓani cewa akan raka'a nawa Umar dan Khattabi ya haɗa al'umma akan wannan sallar tarawihi. Ingantaccen hadisi daga ainihin Muhammad ibn Yusuf, wanda Muwatta Maliki gashi a cikin Muwatta Malik ko al-Imam Malik ya rawaito shi cewa Umar ya haɗa mutane akan raka'a 11 ne. Sannan an samu hadisi na Jabir ingantacce shi ma cewa Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya haɗa mutane akan raka'a 11 ne. An samu hadisi mai rauni, hadisin Isa ibn Jariya mai rauni, shi ma ya rawaito cewa Umar ya haɗa mutane akan raka'a 11 ne. Idan muka haɗa wannan asaru guda biyu, guda uku da wasunsu, muka haɗa da hadisin Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallama bai taɓa ƙara ba akan 11. Kaga yanzu an samu aikin manzon Allah, an samu kuma aikin sahabban manzon Allah akan tabbatar da cewa abinda as-sunna wadda babu saɓani a kanta shine a yi sallar tarawihi raka'a 11. To sai aka samu wani hadisi ainihin wanda ainihin Yazid ibn Khasifa ya rawaito daga As-Sa'ib ibn Sa'ib. Wannan hadisi sai ya ce shi kuma siƙa ne, nan ne aka samu matsala. Sai ya ce Umar radiyallahu anhu ya haɗa mutane akan raka'a 20. Sannan sai aka sake samun wani hadisi ainihin hadisi da saura duk an samu, ba hadisi za a ciya ba, asar. Aka samu asar da yawa sun rawaito akan wannan. Daga nan ma har aka samu ma maganganun aikin sahabbai, akwai ma mai ainihin raka'a wajen sama da 40 ma, akwai masu 40, akwai masu 16, ga sunan dai daban-daban. To dukkan su gaba ɗaya sun zo an samu saɓani mai ƙwari a wurin. To amma akwai ƙaulin kuma raka'a 13 ko? Wanda ita kuma wannan raka'a 13 ita tana cikin ingantattun hadisai, wanda ya nuna wannan raka'a 13 ɗin ita raka'a biyu ta zama ɗoriya akan 11, cewa ana ganin sunnatul isha'i ne ko raka'o'in bayan sallar isha'i ne. Wasu ka ce a raka'o'i ne wanda annabi idan ya gama sallah yake buɗe sallah su, ko kuma in ya gama sallah gaba ɗaya yake yin su ko, wanda a karatu mu na yau ma ga wannan mun faɗa ko, har da ma surorin da aka faɗa qul huwallahu da me da idza zulzilati da qul ya ayyuhal kafiruna. To kaga yanzu dai a taƙaice inda muka je muka dawo a yanzu da sabanin da ake yi, malamai sun ittifaki cewa waɗanda suka ƙara waɗancan raka'o'i guda 10, guda 20 ba abokan faɗa ba ne, kuma ba za a bid'antar da su ba, ba za a ce yan bid'a ba ne. Saboda mi? Saboda shi hadisin wancan ƙarfin malamin da ake kira Yazid ibn Khasifa, wato sai suka ɗauke shi a matsayin wata ƙa'ida ta ilimin hadisi, ziyaratu siqa, ziyaratu as-siqa. Idan aka samu mutane guda biyu sun rawaito hadisi, misali ainihin Muhammad bin Abdul Salam ya rawaito daga Ibn Sa'ib raka'a 11, sai shi wannan Ziyad ibn Khasifa ya rawaito daga Ibn Sa'ib har yanzu 20. To a wasu malamai sai suka ce to ai wannan ƙari ne aka samu daga ingantaccen malami. To ƙa'idar ziyartar siƙa maƙabula a wajen ilimin hadisi. Sai dai matsalar da ke ciki shine a nan ba ziyartar siƙa ba ne. Da yawa malamai sun ce ba ziyartar siƙa ba ne, saboda nan cin karo ne. Da a ce shi Yazid ibn Khasifa da ya zo sai ya ce Umar dan Khattab ya kasance ya haɗa mutane akan raka'a 11. Kun ga ya yi ittifaki da wa? Da Muhammad ibn Yusuf. Sai ya sake da sai ce amma daga baya ya sake mai da su akan 20. To yanzu an samu ziyartar siƙa makabula. Da haka ya zo da wannan maganar, da ba wata magana a ciki. Jama'a, ko kun fahimta ko? To sai ya zama ba a samu wannan ba, to sai matsalar ta zama rigima. To sai ya zama yanzu an yi ittifaki, idan aka je aka dawo, tun da al'ummar musulmi da yawa na duniya suna sallah raka'a 20 ɗin nan, da kuma wacce ruwaya suka dogara, to sai a ce yanzu kenan idan ma an yi ƙoƙari an yi kanikancin wannan ruwaya an batta a matsayin ziyartar siƙa, to sai a ce iya abin take nunawa shine ya halatta, ba yustahabbu ba. An gane ko? Ya juzu, ba yustahabbu ba, ba yusannu ba. Hal fahimtum? Sai a ce ya halatta mutum ya raka 20, ya halatta, amma yusannu, an sunnanta raka 11 ne. Saboda ita wannan raka 20 ba ta da hadisin manzon Allah marfu'i. Amma raka 20 ko ba ta da hadisi marfu'i, amma raka'a 11 ita take da hadisi muttafaqun alaihi. Sannan ga kuma ainihin asaru sun goyi bayanta na aikin Sayyidina Umar. Sai yanzu idan kana son ka zauna lahiya da mutane, sai ka ce abin da ya fi inganci, wanda duk ahlus sunna gaba ɗaya na duniya ba su da saɓani a kansa, shine sallar tarawih raka'a 11 ce. Amma wasu sun halatta ana iya ƙarawa. Amma kana wa mutane nasiha su tsaya akan abin da ba larai ba, sunnar da babu kokonto a cikinta, ita ce me? Raka'a 11. Idan suka bijire suka ce a su za su yi raka'a 100, ba ruwan ka, ƙyale su akan fassarar salatul laili masana masana. Salatul laili masana masana an ƙayyade ta da hadisin manzon Allah, da ayyukan annabi, da ayyukan sahabbai, da ayyukan Umar, cewa 11 ne. Jama'a, an fahimci wannan tattaunawa ko? To wannan shine babban abin da muka cimma insha Allah ta'ala. Sannan kuma mun cimma ainihin nau'uka na yadda ake qiyamul laili ɗin nan ko? Mun cimma nau'uka daban-daban wanda ya kamata a ce masallatan ahlus sunna in suka ɗabbaka wannan yau, gobe su ɗabbaka wata, domin a yi ƙoƙari a rayar da wannan sunna, al'umma su san ana yi, su haddace wannan sunnar, yaranmu maza da mata su san cewa ga nau'ukan ƙiyamun Ramadana. To wannan shine insha Allah ta'ala. Mabahasinmu na yau shine al-itikaf. Itikafi na da cikin wuraren da ake da saɓani da su, musamman a wajen shi babban malamin namu, al'allama Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa. Bari mu ji abin da zai faɗa.
الاعتكاف مشروعيته. والاعتكاف سنة في رمضان وغيره من أيام السنة، والأصل في ذلك قوله تعالى: وأنتم عاكفون في المساجد، مع توارد الأحاديث الصحيحة في اعتكافه صلى الله عليه وسلم، وتواتر الآثار عن السلف بذلك، وهي مذكورة في المصنف لابن أبي شيبة وعبد الرزاق. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف آخر العشر من شوال، وأن عمر قال للنبي صلى الله عليه وسلم: كنت نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام. قال: فأوف بنذرك. فاعتكف ليلة. وآكده في رمضان لحديث أبي هريرة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام، فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما.
وأفضله آخر رمضان، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل.
Na'am, al-itikafu an riga an san itikafi a duniyar musulmi gaba ɗaya. Mashru'iyyatuhu, mashar'antarsa, ma'ana itikafi shari'a ne. Al-itikafu sunna, itikafi sunna ne fi Ramadana, a cikin Ramadan, wa gairihi, da wani sami ayyamin sana, na kwanakin shekaru, bin kwanakin shekara gaba ɗaya. Wal asalu fi zalika qawluhu ta'ala: wa antum aakifuna fil masajidi, ku lizunci masallaci. Ma'a tawarid al ahadisi sahiha, tare da gangaruwa hadisai ingantattu, fi itikafihi, a wajen itikafin da ya shi manzon Allah, wa tawatur al athari, da ainihin tawaturin asara a wajen salaf, magabata, bi zalika, da wannan. Wa hiya mazkuratun fil musannaf, an rubuta ta a cikin musannaf na Abi ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba, da kuma musannaf Abdurrazzaqi. Yace wa qad thabata anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam itakafa akhira al-ashr min Shawwal. Annabi yayi itikafi ƙarshen wato watan Shawwal, ƙarshen watan Shawwal fa, bayan sallah kenan. Wa anna Umar qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam: kuntu nazartu fil jahiliya, da na yi alwashi a lokacin jahiliya kafin in musulunta, an a'takifa lailatan, zan yi itikafi dare ɗaya, fil masjidil harami, a cikin masallaci mai alfarma. Qala, sai annabi ya ce: fa aufi bi nazarika, ka cika alwashinka. Fa atakafa laila, ya je itikafi dare guda. Kaga yanzu an samu aikin annabi kuma an samu magana sa da umarninsa game da abin da shi itikafi. Dan haka itikafi shari'a ne, ka zo ka zauna a masallaci, ka natsu, ka bauta ma Allah. Wa akaduhu, inda yafi ƙarfi, fi Ramadan, a cikin Ramadan, li hadisi Abi Huraira: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ataki fi kulli Ramadana asharata ayyamin. Ga ɗabi'a ta annabi, kowane watan Ramadana annabi yana yin itikafi kwana 10. Falamma kana al'amu alladhi qubida fihi, yayin da ya kasance a cikin shekarar da aka karɓi rayuwarsa, ita kafa 20 yawman, ya yi itikafi kwana 20, kuma ya sauƙi Alkur'ani sauka biyu. Wa afdaluhu akhir Ramadan, mafi akhir Ramadan, mafi ficin shine a yi shi ƙarshen Ramadan. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya atakifu al-ashr al-awakhir, yana itikafin goman ƙarshe min Ramadana, hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, har Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan shine tabbas itikafi ibada ne. To mu je gaba.
شروطه. ولا يشرع إلا في المساجد لقوله تعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. وقالت السيدة عائشة: السنة في المعتكف ألا يخرج إلا لحاجته التي لا بد له منها، ولا يعود مريضا، ولا يمس امرأته ولا يباشرها، ولا اعتكاف إلا في مسجد جماعة. والسنة في من اعتكف أن يصوم، وينبغي أن يكون مسجدا جامعا لكي لا يضطر للخروج منه لصلاة الجمعة، فإن الخروج لها واجب عليه، لقول عائشة في رواية عنها في حديثها: ولا اعتكاف إلا في مسجد جامع. ثم وقفت على الحديث ثم وقفت على حديث صحيح صريح يخصص المساجد المذكورة في الآية بالمسجد الثلاث.
وقفت. بالمساجد الثلاثة.
بالمساجد الثلاثة: المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى. وهو قوله صلى الله عليه وسلم: لا اعتكاف إلا في مساجد الثلاثة.
في المساجد الثلاثة.
لا اعتكاف إلا في المساجد الثلاثة. وقد قال به من السلف فيما اطلعت حذيفة بن اليمان وسعيد بن المسيب وعطاء إلا أنه لم يذكر وقال غيرهم بالمسجد الجامع مطلقا، وخالف آخرون فقالوا ولو في مسجد بيته. ولا يخفى أن الأخذ بما وافق الحديث منها هو الذي ينبغي المصير إليه، والله سبحانه وتعالى أعلم. والسنة في من اعتكف أن يصوم كما تقدم عن عائشة رضي الله عنها.
Na'am. Shuruɗuhu, sharuɗan itikafi. Wala yushra'u illa fil masajidi, ba a shar'anta itikafi ba sai a cikin masallatai, ba a yi a cikin gida ko hotel, sai dai idan hotel ɗin cikin harami take misali. Wala tubashiruhunna, kada ku, Allah ya ce wala tubashiruhunna da kauli ta'ala, kada ku rungumi mata wa antum akiru fil masajidi, sai ku kuna wato itikafi a cikin masallatai. Wa qala sayyida Aisha take cewa as-sunnatu fil mu'takifi, yin sunna ga mai itikafi, Allah ya kharuja illa li hajatihi, wato ba zai fita daga masallaci ba sai dai saboda bukatarsa, sai dai bukatarsa. Bukatar dama an lissafe ta shine hajatul insani, kamar wanka, kamar zagayawa, kamar abinci, allati la budda lahu minha, wadda ba makawa. Wala ya'udu maridan, bai zuwa ganin mara lahiya. Wala yamassu mar'atan, ba zai shahi mace ba. Wala yubashiruha, ko idan runguma irin ta soyayya ba za a yi ba. Wala atikafa, babu kuma itikafi illa fi masjidin jama'atin, masallacin da ake yin jam'i. Wannan shine mataki na farko, masallacin da ake jam'i kamar irin wannan masallacin misali, shine matakin farko, dan kada jam'in sallah ya kubuce mutum. Kaga idan mutum zai yi itikafi na sati, na kwana 6 misali, zai iya yin shi a masallaci irin wannan wanda ana samun jam'i, amma dai juma'a ba za ta zagayo ba. Amma in ko haddi sai juma'a ta biyu, to kuma yanzu akwai magana hita zuwa juma'a, dan ita ma wajibi ce kenan, dole sai ya nemi masallacin da ake juma'a. Wasunnatu fi man itakafa, abinda as-sunna ga wanda ya itikafi an ya suma, yayi azumi, shi as-sunna. Wa yanbaghi an yakuna masjidan jami'an, yace to amma ya kamata ya zama masallaci din ya zama jami'i ne na juma'a, likai la yaqarra lil khuruji minhu li salatil juma'a, domin kada ya buƙatu zuwa ga sallar juma'a. Fa inal khuruja laha wajibun alaihi, hita zuwa ga juma'a, zuwa juma'a wajibi ne a gare shi, li qawli Aisha fi riwayatiha anha, fi riwayatin anha fi hadithiha as-sabiq. Yawa, wala atikafa illa fi masjidin jami'in, babu itikafi sai masallacin juma'a. Kun ga yanzu masallaci wanda ake sallar jam'i, idan itikafin ka ba zai haɗu da ranar juma'a ba. Sannan idan ko zai haɗu da ranar juma'a, ko da kwana ɗaya ne amma zai haɗu da ranar juma'a, to lalle sai dai ka nemi masallacin juma'a. Tai sai malam ya ce summa waqaftu ala hadithin sahihin, sai gashi kuma kwatsam na samu hadisi ingantacce sarihin ƙarara yukhassisul masajida, wanda yake keɓance masallatan juma'a ɗin su karan kansu, almazkura da aka ambata fil aya bil masajidi thalatha, cewa masallatai ne guda uku kawai a duniya, almasjidul harami da masjidul nabawi da masjidul aqsa. Masallacin wato ɗakin Allah shine masallacin Makka, da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da kuma masallacin almasjidul aqsa, masallacin Qudus. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam la atikafa illa fil masajidi thalatha, babu itikafi sai a cikin wa'yancan masallatai guda uku, da nasin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala bihi ba'd salaf, wasu daga cikin magabata sun tsaya akan wani hadisi cewa ba a yin itikafi a duk wani masallacin juma'a na duniya gaba ɗaya, sai Makka, sai Madina, sai Qudus. Haka wasu magabata suka tsaya. Fi matsala'atu, daga cikin magabata da na yi bincike na gano suke da wannan fatawa cewa ba a yin itikafi a duk wani masallaci sai uku. Ciki akwai Huzaifatu bin Yamani, akwai Sa'id ibn al-Musayyab, akwai Ata'u. Illa mutane guda uku ko ce, illa annahu lam yadhkur ismal aqsa, shi Ata'u bai ambaci masjidul aqsa ba, sai ya tsaya kawai daga Makka sai Madina.
Wa qala ghayruhum, amma wasunsu wanda ba wa'annan guda uku din ba, sun ce bil masjid jami'i mutlaqan, kawai masallacin juma'a kawai. Ba su yarda da cewa wancan hadisi ya khassasa masallatai gaba ɗaya ba, bai keɓance masallatai gaba ɗaya ba. To ya suka yi suka fassara shi su magabata wasu da suke ganin duk wani masallacin juma'a ana iya yin itikafi, da kuma duk wani masallaci wanda ake jam'i, in dai juma'a ba za su zo akan ranakun itikafin sa ba, za a iya yin itikafi a ciki inda ana jam'i. Ya suka yi suka tattauna, sai suka ce wannan la atikafa illa fil masajidi thalatha, ma'ana la atikafa kamilan. Haka suka ce babu cikakken itikafi, wato itikafin da duk za a yi a cikin masallatai, masallacin Allah da masallacin Annabi da masallacin Akasa, to wannan itikafin ya yi kowane itikafi lada. Abin da aka ce kenan, tare da ingancin yin itikafi a sauran masallatai. To wannan shine duk malaman duniya gaba ɗaya suka ɗauka, in banda waɗancan magabata da kuma shishan Nasiruddin Albani da waɗanda suka yarda da fatawar shi. Wa khalafa akharuna, wasu suka ce kai su ba su ma yadda ba, faqar suka ce walau fi masjid baiti, ko da masallacin gidansa ne, in dai ana jam'i to zai iya yin itikafi. Kamar yanzu masallacin nan na Darus Salam ana yin itikafi a cikin sa. Wannan shine kaulin wasu magabata din, amma da sharaɗin juma'a ba za ta yawwa ba za ta biyo wajen ba. Amma malam kun san halin malam, sai ce wala ya khafa an al akhadha bima wafaqa al haditha, sai dai riko shi a gare shi da abin da yayi daidai da wannan hadisi min ha huwa allazi yanbaghi al masiru ilai, shi ya dacewa a koma zuwa gare shi. Wallahu subhanahu wata'ala a'lam. Ku ji abin da malam yake. To kun ga wannan babban magana ce wanda da yawa da yawa da yawa da yawa almajiran malam ba su tafi akan malam ba. Da yawa almajiran malam sun bar malam akan wannan fatawar, da yawa da yawan gaske, saboda masallaci uku a duk masallatan duniya gaba ɗaya a ce su kaɗai za a yi itikafi a kansu, to ita wannan ibada ta mutu ma gaba ɗaya, ta koma kamar aikin haji kenan, ko? Ko ba gaba ta mutu gaba ɗaya. To dawa dawa zai je itikafi kenan? To amma kaga yanzu idan muka barta akan cewa eh, ana nihin babu itikafi kamili wanda ya kai daraja haka, sai mu kiyasa ta eh, babu sallah kamila irin can din ma ai, ko ba gaba yadda sallah ita kanta na da bambanci a cikin masallatan da masallatan mu na nan, to haka ma itikafi yana da bambanci da abin nan. Kaga shikenan an gama ko? Sallah a masallacin Allah Masjidil Harami, in kai sai kai sallah 100,000 a nan masallacin Darus Salami, sannan ka samu lada da zaka samu sallah ɗaya a Masjidil Harami. Sai ka yi sallah 1000 a nan Darus Salami, sannan ka samu lada sallah ɗaya a masallacin Madina ko? To sallah nawa ne a masallacin Baitul Maqdis? Sallah 100 ce? Na manta, 500 ne ko? To ala ayi halin, in kun lura akwai tafawuta na lada. Don haka dai abin da yake tabbatacce wanda duk malaman duniya sun yi ittifaki a kai, in ban da wa'annan yan kaɗan ɗin, cewa wannan wato takhasisi da aka yi bai khassasu ba, bai khassasu ba. Amma an yi jayayya sosai da ka sani da maganganu masu kaushi akan shi karan kansa larabcin la atikafa illa fil masajid salasa, sai suka kawo shi suka yi kiyasa da la ilaha illallah. Yadda aka kore abin bauta gaba ɗaya aka danganta shi ga Allah, haka aka kore duk itikafi gaba ɗaya aka danganta shi ga masallatai guda uku. Tsanani fa in gaya maka. Amma gaskiyar lamari, tun da an samu magabata sun yarda, kuma su ne mafi yawa cewa ana itikafi a cikin masallatai ko ina ina juma'a ne, ciki da Aisha radiyallahu anha ko ita mai ruwaya hadisin, to ya halatta duk inda masallacin juma'a yake a itikafi. Wannan shine gaskiyar magana insha Allah ta'ala. Wa sunnatu fi man itakafa an yasuma, abin da as-sunna ga wanda ya itikafi yayi azumi, kama ta kaddama an Aisha radiyallahu anha. Na'am.
ما يجوز للمعتكف ويجوز له الخروج منه لقضاء الحاجة، وأن يخرج رأسه من المسجد ليغسل ويسرح. قالت عائشة رضي الله عنها: وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدخل علي رأسه وهو معتكف في المسجد وأنا في حجرتي فأرجله، وفي رواية: فأغسله. وإن بيتي وبيته لعتبة الباب.
Baini wa bainahu.
وإن بيني وبينه لعتبة الباب وأنا حائض. وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان إذا كان مؤتكفا. ويجوز للمؤتكف وغيره أن يتوضأ في المسجد، لقول رجل خدم النبي صلى الله عليه وسلم: توضأ النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد وضوءا خفيفا. وله أن يتخذ خيمة صغيرة في مؤخرة المسجد يعتكف فيها، لأن عائشة رضي الله عنها كانت تضرب للنبي صلى الله عليه وسلم خباء إذا اعتكف، وكان ذلك بأمره صلى الله عليه وسلم. واعتكف مرة في قبة تركية على سدتها حصير.
Na'am. Ma yajuzu lil mu'takifi. Mun ji abubuwa sharuɗan da aka kafin itikafi ya tabbata, ga sharuɗan. To yanzu ga kuma abubuwa sun halatta ga mai itikafi yayi. Wa yajuzu lahu al-khuruju minhu li qada'il haja, dan biyan buƙata. Wa an yakhruja ra'sahu, ya hidda kansa, min al-masjidi, daga masallaci, li yughsala, dan a wanke mashi kan, kamar wando haka misali, sai ya hidda kansa ta wando, sai a wanke mashi kai. Wa yusarra, a shace kan. Qala Aisha radiyallahu anha, tace Allah ya kara mata yarda, wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yudkhilu alayya ra'sahu, yana shigo da kansa, wa huwa mu'takifun, yana itikafi, saboda windon ɗakin Aisha a cikin masallaci yake, ita tana cikin ɗaki, saboda haka sai ya miƙa kansa daga cikin ɗakin. Yawwa, fa agus take cewa liyudkhila alayya ra'sahu wa huwa mu'takifun fil masjidi wa ana fi hujrati, ni ina cikin ɗaki na, fa urajjiluhu, sai in shace mashi kan da mashaci. Wa fi riwayatin fa aghsiluhu, in wanke kan. Wa inna baini wa bainahu la utbatul babi, abinda ke tsakanin shi kawai ƙofar ɗaki dangarama ta ainihin wato taga, an gane ko? Kawai katangar taga da ke tsakanin da shi. Wa ana haidun, ina haila. Wa kana la yadkhulu albayta, bai shiga cikin gida, illa li hajatil insani, sai dai buƙata ta dan adam, idza kana mu'takifan, yana itikafi. Wa julul mu'takifi, yana halatta ga mai itikafi, wa gairihi, an ya tawda'a, ya arwala, fil masjid, a cikin masallaci, li qawli rajulin, saboda wani mutum, khadaman nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yawa manzon Allah hidima, tawadda annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil masjidi, annabi ya taɓa yin arwala a cikin masallaci, wudu'an khafifan, wata arwala mai sauƙi, kamar masallaci. To can masallacin su, kaga yanzu alhukumu ya duru ma illa wujudan wa adaman. Yanzu misali, yanzu a masallacin nan ta yiwu mutum ya arwala a cikin masallacin nan yanzu? Ai ba zai yiwu ba. To yanzu idan wani dan sababi ya zo, sai ya ce to shi fa sai ya arwala cikin masallacin Darus Salami. In aka hana shi, a ce to mutanen ba ahlus sunna ba ne gaba ɗaya, domin ga annabi ya yi arwala a cikin masallaci, ni ba sai na yi. To wannan matsala ce. Su can yashi ne, yashi ne cunkus sosai. Saboda haka in mutum ya arwala ma, kamar ya ƙara ma wurin ma kawai abinan, me yake suna, ba ƙarfi ba, irin ni'ima, ni'ima ko ya kama ni'ima kawai, lema, ya ɗan ƙara lema ne, saboda yashi ne cunkus a wurin. To wannan shine bambanci, ba irin wanga ba ne da aka sanya ma abinan. Walahu an yattakhidha khaymatan, ya samu kuma idan yana itikafi ya samu khaima, dan kanofi haka, yayi yan runfa sagira karama, fi mu'akhkharatil masjid, a can gefen masallaci, daga ainihin duk inda alƙiblan masallaci take, to bayan alƙibla shi ake kira mu'akhkhara. Kamar yanzu mu alƙiblan mu tana gabas ko? To yammacin masallatan Najeriya gaba ita ce mu'akhkhara, ita ce bayan masallaci. To mutum ya samu masu itikafi su sassaka lemomin su a can baya ƙwarai, saboda galiban masu itikafi ba cika masallaci suke yi ba. Saboda haka lokacin da ake sallah, kaga sahun gaba na nan empty. To wannan shine. Yace ya take fiha li'anna Aisha radiyallahu anha kanat tadribu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam khaba'an, domin Aisha tana ainihin buga ma, tana kafa ma annabi Wato ainihin tanti yan ruwa. Idza kana idza atakafa, idan ya itikafi. Kaga da Aisha radiyallahu anha ita ba ta daga kafa, ba ta yadda a wajen hidima ga mijinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ta yi zara ta faranta manzon Allah ciki sosai, ba ta wasa ƙwarai. Da ya zo kawai za ta yi ƙoƙari ba za ta kawo mashi inda zai shige, ya shiga ba mai ganin shi. Wa kana zalika bi amrihi, amma da umarninsa ne. Wa ataka maratan, wata rana yayi itikafi fi qubbatin, a cikin wata yar dan tanki, dan tanti haka, wato karufi, fi qubbatin a Turkiya, irin jinsin tankin Turki, irin tanti irin na Turkiya. Idan kun lura akwai gidan sauro, net na sauro, wanda yake da irin wannan kamannin a yanzu aiko, sai dai shi ana ganin mutumin da ke ciki. To kamar irin wannan ɗin ne, amma su ba a gani, ba a ganin mutumin da ke ciki. An riga an saka shi kai ce ala suddatiha hasirun. A ƙofar da ake shiga ɗan tanki ɗin akwai tabarma, ita ce labule. Saboda haka idan ya ja ya shiga sai ya mai sai ya ruhi. Na'am.
إباحة اعتكاف المرأة وزيارتها زوجها في المسجد. ويجوز للمرأة أن تزور زوجها وهو في معتكفه، وأن يودعها إلى باب المسجد، لقول صفية رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم معتكفا في المسجد في العشر الأواخر من رمضان، فأتيته أزوره ليلا وعنده أزواجه فرحن، فحدثته ساعة، ثم قلت لأنقلب، فقال: لا تعجلي حتى أنصرف معك. فقام معي ليقلبني. وكان مسكنها في دار أسامة بن زيد، حتى إذا كان عند باب المسجد الذي عند باب أم سلمة فمر رجلان من الأنصار، فلما رأيا النبي صلى الله عليه وسلم أسرعا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: على رسلكما، إنها صفية بنت حيي. فقال: سبحان الله يا رسول الله. قال: إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم، وإني خشيت أن يقذف في قلوبكم شرا أو قال شيئا. بل يجوز لها أن تعتكف مع زوجها أو لوحدها، لقول عائشة رضي الله عنها: اعتكفت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة مستحاضة، وفي رواية أنها أم سلمة من أزواجه، فكانت ترى الحمرة والصفرة، فربما وضعنا الطست تحتها وهي تصلي. وقال أيضا: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف أزواجه من بعده.
أزواجه.
ثم اعتكف أزواجه من بعده. قلت: وفيه دليل على جواز اعتكاف النساء أيضا، ولا شك أن ذلك مقيد بإذن أوليائهن.
أوليائهن.
بإذن أوليائهن بذلك، وأمن الفتنة والخلوة مع الرجال.
والخلوة.
وأمن الفتنة والخلوة مع الرجال، للأدلة الكثيرة في ذلك. والقاعدة الفقهية: درء المفاسد مقدم على جلب المصالح.
نعم. آي إباحة اعتكاف المرأة، halaccin mace ta yi itikafi, ba wai ba zuwa sallar tahajjud ba.
Wa ziyaratuha zawjuha fil masjidi, da ziyarata da ta ziyarci mijinta a masallaci idan shi yana itikafi. Wa yajuzu lil mar'ati an tazura zawjaha, mace ya halatta ta ziyarci mijinta wa huwa fi mu'takafihi, yana itikafi. Wa an yaruddaha, kuma ya tashi ya raka ta. An gane, wa an yi wa addu'aha, ya yi mata rakiya ila babil masjidi, zuwa ƙofar masallaci. Li qawli Safiya radiyallahu anha, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu'takifan, manzon Allah ya kasance yana itikafi fil masjidi, a cikin masallaci, fil ashr al awakhiri, a cikin kwanaki 10 na ƙarshe min Ramadana. Fa ataituhu, na same shi, azuruhu laylan, ina ziyartarsa da daddare. Wa indahu azwajuhu, a lokacin ainihin ga matansa. Faruhuna, sai suka dan abinan, suka dan abinan dan ƙauyace. Fa haddathtuhu sa'atan. Kun ga wannan daga cikin ladabi na matan manzon Allah. Tun daga wata ta zo, su ko suna kusa, to su dan ƙaurace dan su dan abinan a dan gana. Sun mu qumtu, sai ni tashi, li an qaliba, domin in kuma. Fa qala, sai ce, la ta'jali, kada ki gaugawa, hatta an sarifa ma'aki, in dan raka ki haka. Fa qama ma'i li yaqlibani, sai ya tashi da ya dan raka ni. Kun ga rakiyan nan mata na son ta sosai ƙwarai, mata na son ta, mata suna son a yi tafiya da su ƙwarai da gaske. Kada ka rena dan tattaka da za ka yi da mata ka ga ka gata, kar ka rena ta, ta da muhimmanci ƙwarai. Wa kana, wato ainihin maskanuha fi dari Usama bin Zaid, gidanta yana wajen gidan Usama bin Zaid. Ka ga nuna a wannan lokaci matan manzo Allah ba gaba ɗayan su suke jikin gidansa ba. Hatta idza kana inda babil masjid alladhi inda babi Ummi Salama, sai da ya kai ga daidai ƙofar masallacin da ƙofar Ummu Salama take, famarra rajulani, sai ainihin wasu mazaje guda biyu matasa suka zo za su wuce, min ansari, daga mutanen Madina. Falamma ra'ayar nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam asra'a, yayin da suka ga manzon Allah suka fara sauri, sun gashi tare da mace. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala rislukuma, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, innaha Safiyatu buntu Huyayy, Safiya ce yar Huwayyu matata. Fa qala, sai suka ce, subhanallah, manzon Allah, ya rasulullah. Qala, ce, a ku tsaya ku ji, inna shaytana yajri min al-insani majarad dami, shaytani yana gudana a cikin jikin mutum irin gudanar jini. Wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma sharran aw shay'an, ina tsoron kada shaytan ya jefa muku wani sharri a zuciyarku, ku ce kun ga annabin Allah tare da wata mata. Wannan yana nuna kenan wajibi ne kai ka taimake kanka kuma ka taimaki al'umma. Duk wani abu zai iya sa a yi tuhumarka, a samu laihi, ko kuma kai mutuncin kai ya taɓu, to kai ƙoƙari ka nisance shi gwargwadon ikonka. Bal ya juzu, yana halatta laha gare ta an ta ata kifa ma'a zawjiha, mace ta yi itikafi tare da mijinta, aw li wahdiha, ko ita kadai, da qauli Aisha radiyallahu anha. Aisha tace ita kawai ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan mutahada. Wata rana manzon Allah, wata mace mai istihada, mai jinin ciwo, ta yi itikafi tare da manzon Allah. Wa fi riwayatin annaha Ummu Salama min azwajihi, daga matansa. Fa kanat tara al-humra was-sufra, tana ganin ainihin ɗaurayen jini a ainihin jinin ta. Fa rubbama wada'ana ad-dasta tahtaha, kai wani lokaci ma idan ana sallar tarawihi mukan ɗora wato abin tasa, wata ƴar tasa, wani ɗan kwano ne irin na da, a ƙarƙashin ƙafafunta jini yana ɗiga. Wahiya tusalli, tana sallah. Ku kalli matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai ta ce aidan, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya atakifu al-ashr al-awakhira, yana itikafin goman ƙarshe min Ramadana, hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Summa atakafa azwajuhu min ba'di, sannan matan suka ci da itikafi bayansa. Qultu, sai ce, wa fihi dalilu, inji Albani, akwai dalili ala jawaz itikafin nisa'i aidan, akan halaccin itikafin mata. Wala shakka anna zalika muqayyadun bi izni awliya'i hinna fi bi zalika. Yace amma babu shakka dole sai da izinin waliyansu. In mace ba ta da miji, to ya zama tana da wani wanda dai zai iya ba ta izini. Wa amnil fitinati, da kuma amincewa da fitina ba za ta faru ba. Wal khalwa, da kuma ainihin kaɗaita, kada gayu su yi amfani da wannan dama a zo a fara tattaunawa a keɓance. Ma'a rijali abin lil adillatil kathira fi zalika, akwai dalilai masu yawa akan wannan. Wal qa'idatul fiqhiyya, akwai wata ƙa'ida ta fiqihu Ana iya amfani da ita a wajen hana mata zuwa itikafi ko tahajjud. Shine dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Ture mummunan abu to shi ake fara gabatarwa bisa ga samun abun kirki. Yawa, itikafi da sallar tarawihi ibada ce, ana samun lada. To idan aka waye gari a wajen wannan sallar tarawihi ko tahajjud ko itikafi ana samun shedanu waɗanda za su iya zuwa su hara ainihin shiririta a cikin masallaci, to ana hana su don kawar da al'umma daga fada cikin irin wannan barna ɗin. Na'am.
ويبطله
Ya baɗuluhu.
ويبطله الجماع لقوله تعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. وقال ابن عباس: إذا جامع المؤتكف بطل اعتكافه واستأنف، ولا كفارة عليه لعدم ورود ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Intaha. Bai rubuta maka intaha ba?
تمت بحمد الله.
Faqat. To, wa yabduluhu aljima'u, daga cikin abin da yake bata itikafi shine jima'i. Liqauli ta'ala: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku shahin mata kuna cikin masallatai. Wa qala Ibn Abbas: idza jama al mu'takifu batala itikafuhu. Idan mai itikafi yayi kwanciya da matarsa, to itikafin shi ya ɓace, wasta anafa, sai dai ya sake sabo. Wala kafarata alaihi, ba kafara a gare shi, li adami wurudi zalika an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabihi, domin haka din bai zo ba daga annabi kuma bai zo daga sahabbai ba. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah da gode maka. Ashhadu, ina mai shaidawa, Allah ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta sai kai. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilayka, ina neman tuba gare ka. Bakin iyakan naku ya tsaya ko ba wani abu? To a nan ya kara wanta ha i'adatu nazari fihi wa tanqihihi wa idafati fawaid jadida ilayhi bi qalami muallifihi yawm al-arba'a, ranar Larba, Rajab 1400 da ainihin shidda. Wa sallallahu ala Muhammadin annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Oman, a ƙasar Oman, Urdun. Wa katabahu Muhammad Nasiruddin Albani. Cikin abubuwan da muka tattauna wanda ya rage dan tattauna kafin wani ya fara tahajjud a garin nan, ina tsammanin ni na fara shi, in dai ba na zaton akwai wanda ya riga ni fara tahajjud a garin nan. Kwarai, ba na zato, dan a lokacin da muke tahajjud ma ni ban ba ji inda ake yi ba a garin nan. 1996, 1996 ni ban ji inda ake tahajjud a wannan lokacin ba, amma mu muna tahajjud kuma kwana muke kuma saukar Qur'ani muke yi. To kaga da zara aka zo aka ce za a soki dan tahajjud a Abuja, zan ce to ni da ni ake, ko ba gaskiya ba? Dan haka kuma dole sai na kare, na san dalili nake ina yin ibada ne. To ala ayi hali, yan uwa, mun tattauna da shi a wannan lokaci akan wannan ra'ayi, kuma da yawa ɓangaren yan izala na Jos suna da irin wannan magana, kaji tahajjud bid'a ce, tahajjud bid'a ce. Da Allah ya sa sun natsar da kansu, sun tsaya sun yi karatu a natse, tahajjud ba ta da bambanci da tarawihi. Tahajjud ita ce tarawihi. Tarawihi ɗin nan kawai suna ne fa aka canza mata. In an yi ta a tsakar dare, ita ce ake kira tahajjud. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Idan kuma an yi ta farkon dare, shine wasu ake ce mata tarawihi. Da Allah ya sa sun tsaya, sai su ce ba su yarda da cewa a yi tarawihi ba, liman da mamu su zo su yi tarawihi, can dare su sake dawowa liman da mamu su yi tahajjud. Da haka suka ce bai tabbata daga manzon Allah ba. To wannan ni akan shi nake. Kuma dalle duk mai karatu mai ƙoƙarin takatsantsan akan tabbatar da sunna da ƙoƙarin kada ya tabi, kada ya kafa bid'a, zai yarda da wannan. Babu inda aka taba samun manzon Allah sama ya yi jam'i da mutane na tarawihi, an yi an gama, sannan kuma an dawo kuma an sake yin tahajjud. Sai dai akwai wajahi na wannan ɗin makaran kansa. Wajahi shine idan misali ya halatta gare ka ka yi sallar tarawihi raka'a biyar, raka'a huɗu, ka je ka kwanta ka yi bacci, ka sake tashi ka yi raka'a huɗu, Ka yi shafa'i da wuturi nawa kenan? In ya halatta 11, in ya halatta a gare ka yi haka, ya halatta gare ku ku yi jam'i a haka, saboda jam'in ta ya halatta. Kaga wannan kiyasi ne ko? Kuma yana da wajahi. To kaga kenan waɗanda suke da wajahin cewa ana yin sallar tarawihi raka'a 11, wannan shi ne dalilin su. A raka'a ba raka'a 11 ba, raka'a 21. Kaga wannan shine dalilin su. Amma dai abin da an magana shine a ce wannan sunan tarawihi, wannan sunan tahajjud, to shine babu shi a shari'a. Hal fahimtum? Sannan a zo a yi ta ko a sake dawowa. Amma cewa babu tahajjud, to ita ma tarawih din babu ta. Duk wanda ya ce babu tahajjud, to ba tarawih. Domin sallah ɗaya ce fa jama'a, abu ɗaya ne, ba wani bambanci a cikinsa. Yawwa, babu inda manzo Allah sama ya keɓance mata suna, sunaye ne wanda al'umma suka sa mata ta yadda ainihin sunayenta ya zo. To wannan shine yan matsaloli da ake ciki, wanda bai kamata musulmi ya tashi ya zo ya taba gagganu ba, ba tare da ya bambance al'amura ba. Babu kyau a yamutsa lamari. Tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud, qiyamul layl ita ce tahajjud, wutiri shine tahajjud, alkhairi shine tahajjud, asham shine tahajjud. Ba wani abu, duka ɗaya ne. Ba zai yiwu a zo a ce a yi ta sama da 11 ba, kuma ba za a maimaita ta ba. Wannan abin da ya kamata a tsaya kenan. Amma idan misali in za a yi tarawihi saboda lalura, sai a yi raka'a 11. In goman ƙarshe ya zo saboda neman lailatul qadari, sai a rufe tarawihi ko sai a maida ita ina can ƙarshen dare. Kaga in aka yi haka yayi, mu duk haka muke yi gaba ɗaya. Allah taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah. Na mala ashe yasa na yi ƙoƙari dan mu dan rage lokaci.
Duk da dai lokacin ya riga ya yi, amma kar a A'a, ok, saboda masu tambaya.
Mu baka wannan ko? Eh, saboda aje tambayoyin ko?
To.
Amma kuma za su yi yawa.
Za mu yi amfani da minti kaman 15 haka, sai ya zama na an karkare da minti 20 insha Allah.
To ga wanda
So ina ga dama duk jama'a kowa bayan liman yake aka.
Eh, kowa ba liman yake.
To za mu fara da liman kenan.
Na'am.
Malam Miftahu, za ka ɗan zaga da wannan dan aji tambaya. Ka ba liman. Yawa, sai a zazzage.
Na'am malam. Tai. To ga su dai. Wa alaikum salam.
Wannan?
Na Allah gata malam.
Waɗanda suke sukan tahajjud,
Eh.
ko akwai wani dalilai da suke bayarwa?
Na'am.
Kuma son zuciya ne kawai?
Waɗanda suke suka tahajjud, shin ko akwai wasu dalilai da suke bayarwa ko kusa zuciya ne? Problem ɗin waɗanda suke suka tahajjud, ni abin na ɗauka kawai ba wani abu ne ba, kawai abubuwa ne guda biyu. Na farko shine mai sauƙi, shine ba su sani ba ne. Hal fahimta? Ba su rashin sani, akwai ƙarancin rashin sani. To wannan shine kyakkyawan zaton za a yi masu, ba su sani ba ne gaskiya. Na biyu, son zuciya. Dole dai sai ka kare ƙungiyarka, dole sai ka kare mazhabarka. Kana iya aji hadisin manzon Allah ka ɗauki ƙungiya ko mazhaba. Ni wannan kawai abin da ɗauke su kenan, saboda abun nan abu ne na karatu, gashi nan bayyane a littattafai, babu wani jidali a cikinsa. Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum salam.
Tambayar da ita ce, ka yi bayani cewa ba itikafi sai da azumi.
Eh.
To waɗanda suke ciyarwa fa, kamar mutum da ya azumi ba yana ciyarwa, shin zai iya yin itikafi?
To kaga yanzu lalura ce kenan. Yawwa, mai lalura in ya ciyar hukunci ɗaya da mai azumi, wannan ya halatta insha Allah ta'ala. Wallahu alam. Na'am. Tafadal. Wa alaikum salam. Na'am.
Wanda ya bi tarawih.
Eh, wanda ya bi tarawih.
Wanda ya bi tarawih.
Na'am.
A cikin jam'i farkon dare. Zai iya shi kadai a gida ya tashi kuma ya waɗansu nafilfilin a lokacin tahajjud, amma shi kadai a gida zai iya yin wannan?
Ai aji tambaya ko wanda ya yi tarawihi Aka gama, zai iya tashi ya yi nafilfili a cikin gida shi kaɗai? Abu da manzon Allah ya ce, duk wanda ya bi tarawihi tare da liman ya gama, ya gama qiyamul laili, domin Allah ya rubuta mashi qiyamul laili din shi. Kaga ba buƙata ya tashi yayi, dan bai tabbata ba. Wallahu alam.
To zai iya karatun Qur'ani ko wasu addu'o'i?
Duk sauran abubuwa suka wanda dai ba sallah ba zai iya yi. Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah saka da alheri.
Barakallahu fikum.
Malam, ƙarin bayani nake so muna kan wa atimmu siyama ilal layl.
Wa atimmu siyama ila laili, ku cika azumin ku idan rana ta faɗi, shi ake kira lailu a nan. Ba sai ainihin abinan giragiji, abinan muke suna, ba sai tauraru sun bayyana. An gane ko? Wa'inda suke cewa atimmu siyama ila laili, wa'inda suke fassara Qur'ani ne da kansu, ba su jiran fassara Qur'anin manzon Allah. Su ne 'yan tatsinawa da 'yan ƙalaƙatowa. Har fahimta? Amma in dai mutum yana jiran fassarar manzon Allah shi da aka sauka ma da Qur'anin, to manzon Allah sulma ya yi buɗe baki wanda da za a haura ƙumi ana iya hangen rana. Da za a haura ƙumi ana iya hangen ranar. Da zarar rana ta faɗi, idan aka halbe kibiya ana hangen inda ta faɗa saboda hasken rana. Ya halatta a buɗe baki. Lokacin ma ne as sunna buɗe bakin. Annabi ya ce al'umma ba za su gushe ba suna cikin alheri in suka gaugauta buɗe baki suka jinkirta sahur. Wannan shine fassarar manzon Allah a wajen wa atimmu siyama ila layl. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ga wata malam, to menene hukuncin wanda za ka ga sun zo sun yi tarawihi, sai su yi raka'a 10, sai su ce za su tashi cikin dare, sai su ƙara wasu raka'o'i, sai su yi wuturi? Wannan ya halatta ko shi bai halatta?
Shi ne aka yi ta tattauna a kansa, shi ne manzon Allah sama ya faɗa, duk mutumin da aka riga aka yi tarawihi da shi tare da liman ya gama ƙiyamun laili, ya je ya kwance shi ya baccin sa son ransa ma kawai ya isa. In ko yana son in ya tashi kawai sai ya sauran nafila, ya yi sauran abubuwa. Nafila ba abu ɗaya ba ne, ba sallah ba ne kaɗai nafila, akwai karatun Qur'ani, akwai salatin annabi.
Na'am. Malam, wasu masallatan za su yi raka'a 10 ne, sai su ƙi yin wuturi din.
Kam eh eh Eh.
Musamman idan goman ƙarshe ya zo, sai a ce za a fita an jima, sai a yi tahajjud, sai a yi wuturi.
Eh. Haka ake yi Makka da Madina. Har fahimta? Haka ake yi. Wa'annan masu mazhabar cewa ana iya raka 20 ne da ɗaya, masu irin wannan mazhabar ce. Mu kuma a tamun mazhaba ta Annabi Muhammadu muke kai. Mu duk wata mazhaba ta saba mutum manzon Allah, wallahi muna haƙura da ita. Kuma duk wani ƙoƙari da za ka yi na wahala na ibada, wallahi in dai ba ta da afuro daga manzon Allah, to ka ji tsoron asara aikinka. Ka tsaya akan abin da yake kaɗan ingantacce. Jama'a an gane ko? Takardar digiri da gwamnati za ta baka, da ta masters da ta Dakta, don Allah nauyinsu, saboda nauyinsu ne suka zama da daraja, ko saboda abin da ke cikinsu? Abin da ke cikinsu. Yanzu idan muka ɗauko wannan takardar ta banza, dala dala ɗin nan, sai ka lankwame dala miliyan 10 a cikin aljihun ɗan ƙarami ko? Amma irin saifa ta ba zan kawo naira ba, saifa misali, ko wata ƙasa ko wata abin nan, sai ka ga kayi dami na, amma wannan dalolin sun himi. Kenan ashe ƙimar abu ake dubawa, ba wahalarsa ko yawansa ba. Kan min amalin qalilin fi sunnatin khairin min amalin kathirin fi bid'a, yana cikin Ashifa fi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Wannan shine abin da ya kamata jama'a su sauƙaƙa mu kansu, tsaya akan abin da ya tabbata a wajen sunnan manzon Allah, su samu ladashi. Na wala wala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam katu.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta malam, menene ainihin mafi ƙarancin kwanakin itikafi?
Yini da kwana, mafi ƙarancin kwanaki ta kafi yini da kwana, 24 hours ko? Yini da kwana shi 24 hours ko? Yini da kwana shi ne mafi karanci. Wallahu alam.
To malam, dangane da abin da ya shafi halartar mai itikafi da aka ce zai iya shiga gida domin buƙata ta insaniya.
Eh.
A wannan buƙatar yana shiga ciki ya je gidansa ya zauna falon shi ya ci.
A sai dai ya hito a kawo mashi abinci a masallaci, shine a daidai. Sai ko idan misali an waye gari wajen sayar da abinci ne, babu inda za ita mata ba ta yadda a taimaka da kwanoni masallaci, ka gane? To ta halatta ya tsaya ci abincin shi a gida a inda yake. Wallahu alam. Eh, na'am. Wa alaikum salam wa. Na'am. Na'am.
Malam, ƙarin bayani nake so a cikin karatun da muka yi na fasarar da aka yi, an ce wata cikin matan manzon Allah ne ko waye tana sallah ta alhalin tana cikin haila.
Na'am. Eh. Eh, ba haila ba, istihada, jinin ciwo. Jinin ciwo ne. Eh, jinin ciwo ne. Yana ɗiga. Da ya nuna cewa shi jinin ciwo baya kare arwallah. Eh, insha Allah. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
Kan kallahu, game da karatun jiya.
Na'am.
Kaifiyoyi na sallah da aka ambato.
Eh.
Akwai ciki kaifiyar da ake yin sallan duka a zaune na tarawih?
A'a, babu. Bata zo ba. Ko mun karanta jama'a? Ba mu karanta ta ba, babu ta. Wallahu alam.
To kamar wanda za a yi raka'a tara sai a zauna raka'a biyun wanda ya fi.
Eh. Eh.
Na ji ka ba da shawarar cewa kamar ba zai yi ba ko sai
A yi jam'inta. Da ƙa'ida idan misali za a ɗabbaka bai raka'a takwas babu zama ko? A haka take. Sai a yi tahiya, sai a tashi, sai a kawo raka'a ɗaya. Sai a sallami. Kaga raka'a tara kenan ko? Sai a yi shi annabi yana yin raka'a biyu a zaune. To irin wannan raka'a biyu a zaune ba riga an sallame ne. Ba a rawaito ana jam'in su ba. Sai kowa ya nashi. Wannan shi ne. Wallahu alam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Game da wannan hadisin na ƙarshe da muka karanta.
Na'am.
La itikafa illa fi thalathati.
Fi na'am.
To a fahimtar fassarar shi ne a ra'ayin malam da ka kawo cewa za mu tafi akan sallah masallatan juma'a ne kawai za a yi itikafi, ko kuma asalin gundarin fassarar da yana nan a yadda yake, kawai dai mun ɗau wancan ne?
A'a, ita babu itikafi sai a cikin masallatai guda uku. Asalin lamarin shine itikafi ba a yi sai a masallacin da ake jam'in sallah, ba na juma'a ba, ko ba na juma'a ba. Wannan hadisi ne daga Aisha ta rawaito. Na biyu, idan har juma'a za ta biyo kanka kana itikafi, to kuma akwai hadisin kuma ba a itikafi sai a cikin masallacin juma'a. Har fahimta? Yawwa. To sai kuma sai wannan hadisi cewa ai babu ma itikafin sai a masallatai guda uku. To a nan yanzu tunda an samu nasosa guda uku, mu za mu tsaya mu fassara da kanmu ko za mu jira magabata su fassara? Yaya su sahabbai suka fahimci matsalar? Kaga su Aisha da sauran sahabbai duka an yi ittifaki cewa wato itikafi a cikin waɗancan masallatai guda uku ya fi. Amma ya halatta a yi a masallatan juma'a da masallatan da ake jam'in sallah idan juma'a ba za ta biyo baya ba. Wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai sahabban Annabi Muhammadu, ciki akwai Aisha, banda ainihin wanda muka ambata baya, mun faɗe shi cikin waɗanda shi Albani ya faɗa ko wane ne shi? Akwai Sa'id ibn Musayyib, akwai Huzaifa ko? Eh, akwai Ata. Wannan su guda uku, su a gare su ba itikafi sai waɗanda cikin masallatai guda uku. Amma wasu daga cikin magabatan da malama bai kawo ba, ya ce ko masallacin gidanka kana iya kai, saboda wa antum akifuna fil masajid. Kaji da lamarin yake, ba rigima a ciki. Kenan yanzu an yi conclusion, an tattauna wa antum akifuna fil masajidi da hadisin la atika illa fil masajid salasa, da kuma hadisin Aisha cewa ba itika illa fi masajidin jami'in, sai masallacin juma'a. To dukan shi an tattauna kan cewa ya halatta a yi itikafin ga na gida idan juma'a ba ta zuwa akan itikafi. Ya halatta a yi na masallacin juma'a idan juma'a za ta bi a wurin. Amma dukkan su gaba ɗaya babu itikafin da ya kai masallaci guda uku daraja. Haka aka tsaya alaga ta malam. Ba fassarar wani bace ko kuma a'a ra'ayin malam ne ko ra'ayin a'a, ana bin nasosa ne da yadda su magabata suka fahimce su.
Haka magabata suka fahimce su, kuma haka za mu bi su. Ina fatan shi kenan kuma ka fahimta? Yi magana malam, yi magana.
Eh, a ni magana na nan shine kaman a su wannan Nana Aisha ta kawo wannan hujja ne saboda wannan ayan, ba wai ko su sauran su yi magana kan ko ba su samu wannan hadisin da yake magana la itikafa illa fi salasati masajid ba.
Yanzu kana son kai bayanin yadda abin yake ne ko kana tambaya ne?
Tambaya ne ke malam.
To in tambaya kake yi, ita Aisha ta ce da ta san wannan aya wa antum akin fil masajidi, ta ce babu annabi ya ce babu itikafi sai a cikin masallacin Juma'a. Ka gane?
Shi kenan ai.
Yawwa, sannan sai aka samu wani falala itikafi kuma a cikin masallatai guda uku. Sai aka ce babu itikafi sai a masallatai guda uku. Sai malamai suka fasara ana nihin babu itikafi mai ƙarfi mai lada, ba wai an kore ba, irin wanda za a samu a cikin masallatai uku, kamar babu sallah mai ƙarfi mai lada irin waɗannan masallatan guda uku. Wallahu alam. Na shi kenan ko? Na'am, tafaddal akamaka Allah.
Na ce idan ka samu kanka a wurin wanda suke yi 13, za ka iya yin takwas ka zo gida bayan da daddare ka tashi ka yi raka
Kana iya yin takwas ɗinka, sai ka bari sai in sun tashi, ka gane, in sun tashi sai ka ƙibir su kawai. Sai ka ni abin nake in je umra haka nake, da an kai raka'a takwas sai in zama na, sai in ƙyale su. Sai su kawo in an tashi za a yi shafa'i da wuturi, sai in bi dan in bi sunnan manzon Allah. Kawai haka nake yi saboda tsoron kada a ƙara.
Akaramakallah.
Wa assalamu alaikum.
Ya rasa ladan bin liman.
To ai bin liman akan abin
Falalan hadisin da in ya bi liman har aka ƙare zai zama kamar wanda ya sallaci dare gabaki ɗaya.
To idan ita din ce ko? To idan ya bi abin da ba ita ba fa, shi ma na da yana da ladan? Ai ba za ka bi liman cikin abin da bai tabbas ba. Yanzu idan ka yi sallah tare da mutumin da yake sakin hannu, yake sadalu, dole sai ka riƙe hannu, sai ka yi sadalu. Amma ai ya halatta ka bi shi ko? Kullum ala sunnatihi. Yawa. Na'am. Na'am malam.
Menene sunna lokacin da imam ke alƙunuti da mamu su me ya dace su?
Lokacin ana alƙunuti amin ake cewa. Yana alƙunuti suna cewa amin, shi a daidai. An yi magana akan rera alƙunuti, wai ya halatta ko bai halatta ba, duk wannan wani takallufi ne. Duk takallufi ne, matsa makai ne. Baka san lokacin za ka rerawa ba. Amma a ce za a rera domin a sayar da kaset, za a rera domin ka hito da wata murya ta musamman a ce ga ƙunutin kana yawo a duniya. To wannan shine gaba ɗaya yanzu kaga ikhlasi ya tafi. To wannan shine abin da ake tsoro, Allah ya kiyaye. Wa alaikum salam.
Za shiga ta kamar akwai wani bawan Allah shi da zarar an yi sallar isha'i ba yin wannan tarawih ɗauka ba, da an gama sallar isha zai tafi shi.
Zai tafiya shi, eh.
Eh, ba yin sallah na ce me matsayin azumin sa?
O a azumin shi lahiya lau. Ko bai tarawih azumin shi lahiya lau. Kwarai. Azumin shi lahiya lau. Eh. Kwarai. Ƙila ya ɗauki mazhabar ya je ya sallah cikin gida shi ya fi. Amma a wajen tarawihi kun san qiyamul laili in ba a cikin tarawihi ba, in ba cikin Ramadan ba, ka yi ta kai kaɗai a gidanka ya fi lada ka san. To amma idan ka yi ta a cikin gida ya fi lada, amma in a tarawihi ne ka yi ta a masallaci tare da jam'i ya fi lada, in ji manzon Allah. Na'am. Na'am, tafaddal.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Karmakallahu.
Na'am malam.
Kamar ainihin lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin itikaf, ko an ruwaito ya yake sallan dare?
Eh.
Yana jam'i ne ko shi kaɗai yake?
A lokacin shi kaɗai yake abunsa. Ka san ya yi jam'i so uku ne, kuma ya bari, kuma ya ce yana tsoron kada ta zama farilla, shi yasa ya bari. Duk mun karanta a nan sababu adam litimirarihi, dalilin da yasa bai ci gaba ba. Ka gane? Sai ya yi so uku, ya yi jam'i so uku. Har fahimta? Yawwa, sai ya bari saboda tsoron ka a farlanta muna. Da ya bari sai Umar ya zo sai ya raya, don yanzu ba mai farlantawa, mai farlantawa wanda ke bayanin farilla ya tafi. To yanzu lalura da illa da ta sa aka dakatar da jam'i, yanzu illa ta kau. To sai a ci gaba da rayar da wannan sunna ta jam'i. To kaje da lamarin yake.
Wallahu alam. Wa alaikum salam.
Tambaya ta shine akan menene halaccin riƙe Alƙur'ani wajen hajji da ake irin mamu haka da suke riƙewa suna bin liman.
Malamai suna ta maganganu akan wannan issue. Asali asari ne na ainihin bawan Aisha, wani yantaccen bawa na Aisha radiyallahu anha, kuma radiyallahu anhu shi ma. Idan aka zo ya nemi ta limanci, bai haddace Alƙur'ani ba, sai ta sa yana riƙe kwafin Ƙur'ani ana karanta domin a samu tsawon abin ga. To daga nan ne aka samu wannan asali. To daga nan ya zama tun da shi ya halatta a riƙe, to me zai hana cewa su ma musu riƙe? Sai aka ce a'a, to ai ma mu wani aiki zai yi, saboda kawai ya bari kawai kowa ya ci gaba ya ci gashin kanshi. Amma duk da haka ne ina ganin ciki akwai tsanani a ciki, a cikin akwai nau'in tsanani, domin da yawa wani idan yana riƙe da Alƙur'anin to bai ba sanin lokacin za a yi ruku'u, har fahimta? To in dai liman shi karan kansa liman riƙe Ƙur'ani bai ɓata mashi sallah ba, to saboda mi mamu sallah za ta ɓaci a wajen riƙe Alƙur'ani? Saboda haka ni dai a ganin ina ganin kawai nau'i ne na tsanani, tunda har an samu sauƙi. Aisha radiyallahu anha, malamar malaman sahabban manzon Allah, ta yadda limamin ta riƙe Alƙur'ani saboda a samu a yi karatu mai yawa. Shi kuma mamu yana taimaka mashi idan ya riƙe zai samu natsuwa a wajen karatun. Ina ganin ba wani matsala a ciki, domin ba a rawaito hanin ko kuma umarnin ba, abu ne buɗaɗɗe. Kai dai abin da ake magana shine a lokacin da mutum zai riƙe Alƙur'anin kada ya riƙon da ba daidai ba. Idan zai yi ruku'u kada ya yarda shi a ƙasa, ko ya sa ko ya kife shi, ko ya kife shi, ya zama yana hattara da Alƙur'ani. Manzon Allah ma ya yi sallah da yarinya yana ɗauka ta yana ajiyewa, ko ba haka ba? Ballanta na Ƙur'ani kuma yana shajja a mutane da yawa, kuma da yawa wani shi nan zai yi sauka, ko ba haka ba? Za ka gashi da ainihin ɗan alamarsa, kuma in ya ajiye Ƙur'anin bacci zai yi. To saboda me za a ce hana mutum ya riƙe Ƙur'ani? Wannan kawai tsanani ne, ni na ɗauke shi kawai tsanani. Idan ko aka ce za a hana mamu, to a hana liman, ko ba haka ba? Dan sallar liman ta yi sallar mamun ƙarfi ai, dan shine jagora, shine direba. Saboda haka ni ina ganin a wannan ba shi da wani matsala, don ni ban ga inda aka rigimu, kawai dan rigingimu ne kawai ake ciki. Ina ganin kamar la da'ila ta hata. Ina ga shi kenan ko? Tabarakallahu fikum. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan daura. Zagaye na biyu.